Barka da zuwa tashar tsakar gida. Kwamishinar mata na neman Ummi Zeezee, an kama matasa da ba sa azumi a Kano. Masoyiyar Kwankwason nan ta samu mijin aure. Kwamishinar mata ta jihar Kano kuma malama mai wa'azi Dr. Zahra'u Muhammad Umar ta ce tana kira ga shahararriyar 'yar wasan kwaikwayon nan Ummi Zeezee da aka yaɗa labarin cewa ta ayyana cewa za ta kashe kanta da ta zo ta bata wani lakani. Daktan ta ce da Ummi Zeezee ta ji sai ta zo kawai ta same ta sarfe ƙofa domin ta hakurtar da ita, domin dai dama duniya ba hutu. Dr. Zahra'u ta ƙara da cewa abin gaskiya ya dame ni, kuma ina ganin 'yar uwata ce mace kuma musulma. Ya kamata ni in same ta in neme ta ruwa a jallo. Ina neman lambar wayarta, zan gaya mata abubuwan da ya dace ta yi a rayuwarta. Ubangiji shine mai komai. Da za mu haɗu ido da ido zan ji daɗi mu zauna da ita. In dai ba manta ba, ta ranar 3 ga watan Afrilu ne dai Ummi Zeezee ta bayyana wa duniya cewa za ta kashe kanta saboda damfarar miliyan 450 da ta ce an yi mata. Hukumar Hizba ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta kama wasu matasa a tsakar rana suna cin abinci, abin da ke nuna ba sa yin azumi. Waɗanda aka kama sun haɗa da maza uku da mata takwas. A kowace shekara hukumar ta Hizba tana gudanar da irin wannan kame cikin birni da ƙananan hukumomin Kano. Shugaban hukumar Dr. Aliyu Musa Kibiya ya ce suna bincika waɗanda ba sa azumin domin sanin dalilinsu. Azumi dai wajibi ne ga dukkan musulmi baligi mai cikakken lafiya a watan Ramadan, sai dai idan da akwai dalili mai ƙarfi ko uzuri ga mata masu haila ko tsaffi da ba sa jure yunwa. A yayin da wayancan gandaye da ba sa azumi suka shiga hannun hukuma, su kuma wasu matasa a jihar Kano wani salo suka fito da shi da wata sabuwar hanyar ɗaukewa kansu wahala azumi ta hanyar shan maganin tari a yayin sahur. Matasan na da ra'ayin cewar shan maganin tarin na ɗauke musu wahala azumi saboda irin zafin da ake ciki a lokacin azumin. Sai dai malamai sun soki wannan ɗabi'a. Malam Nuhu Muhammad, limamin masallacin unguwar Tukuntawa da ke Kano, ya ce idan har mutum zai sha kayan maye a lokacin azumi, to tabbas azumin suna da tangarɗa. Ko da ba a ce azumin ya lalace baki ɗaya ba, to gaskiya an rage ladansa sosai, sannan kuma salloli da yawa za su wuce shi a cewar malam. Wani matashi ya shaida wa BBC cewa ya ɗauki shekaru 2 yana shan maganin tari mai sinadarin codeine duk lokacin sahur, kuma yana sha ne don rage tsayin rana da kishirwa da yunwar da ake fuskanta a lokacin azumi. Ya ce ana bin expressway ne, wato abin zai sa ka yi lif ka sha bacci ka tashi ga lokaci ya ja. Kuma ka ga yanayin zafin da ake ciki da azumin nan, za ka ɗanɗana kuɗinka idan ka fita rana. Don haka gara ka yi lif ka sha bacci, baka ankara ba sai kawai ka ji an kira magariba. Matashin ya ƙara da cewa a lokacin sahur yake shan kwalaba ɗaya. Mun san illa hakan kuma muna fatan Allah ya yi mana. Wani abin da kai ce da malaman suka fi magana a nan shine yadda matasan suka tabbatar da cewa baccin da suke baya ba su damar yin sallah akan lokaci, sai dai su yi ƙara'inta. Malamai da dama kuma sun ce azumi idan ba sallah to baya cika, saboda sallah ita ce matakin farko a shika-shikan musulunci. A nan kuma wata baiwa Allah ce mai suna Liba Ali ta jawo abin magana bayan da ta bayyana irin tsananin soyayya da take yi ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Liba Ali a shafinta na Twitter ta bayyana cewa a dalilin ƙaunar da take wa madugun Kwankwasiya ta fasa auren wani saboda ya soki gwaninta. Wannan budurwa ta yi magana da jaridar Sahelian Times inda ta sake tabbatar da cewa ba za ta taɓa auren duk saurayin da baya ganin mutuncin gwarzanta ba. A cewar ta bata kita zauna babu miji a rayuwa ba inda sai ta auri mara ganin darajar Kwankwaso. Lula Ali, kamar yadda aka santa a Twitter, ta bayyana cewa ko da ita ba ta harkar siyasa, amma tana matuƙar ƙaunar tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan baiwa Allah ta ce ta fara tafiya Kwankwasiya ne tun shekarar 2003. Ta ce a lokacin bata ma san kan siyasa ba, amma sunan sanata Kwankwaso ya yawo a kaina. Zan tuna mota farko da ne kira 406 ce mai launin ja ɗauke da hoton Kwankwaso ko ina a jikinta. Sai dai da alama kayan Liba ya tsinke a gindin kaba. Domin ajiya aka fitar da sanarwar cewa shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Reporters na jihar Gombe, Abdulrashid Sa'id Bajoga, yana cigiyarta Yana kuma neman idan ta amince, shi zai mai gurbin soyayya saurayinta da ta fasa aura saboda baya ƙaunar Kwankwaso.